Sannu da sake kasancewa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Taurarin mu TV da ke YouTube channel. Taɓarɓarewar ilimi a Zamfara ta kai Gwamna Dauda ya kai kukansa ga hukumar TETFund. Cire tallafin man fetur, wasu jihohi a Arewa guda uku sun saka motoci domin tallafawa ma'aikata da kuma ɗalibai. AU ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar su gaggauta miƙa mulki ga farar hula. Jami'an tsaro sun kama ɓarayin wayar wutar lantarki a filin jirgin sama na Fan. Hukumar PCACC ta bankaɗo wani almundahana ga asusun Kasko. 'Yan Jamhuriyar Nijar ne suka gudanar da zanga-zanga a ofishin jakadanci na Faransa. Masu zanga-zanga sun ɓalle ƙofar NAX masu mamaye harabar majalisar. Kotu ta bayyana dalilin da ya sa aka dakatar da shari'ar Ummita da ɗan Cana. Shugaban hukumar Karota na jihar Kano ya ja kunnen dukkanin jami'ansu domin su daina amfani da gorori a hannunsu a yayin gudanar da aikinsu. Kanun labaran ku saurara kenan daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Taurarin mu TV nake cewa sai an jima.